Maryam ta ƙi jin maganar iyayenta, duk irin shawarar da mahaifiyarta za ta ba ta, amma kwata-kwata ba ta amfani da wannan shawarar. Kullum sai ta je shagon wannan saurayi nata, wani sa'in idan ta yi dare a nan take kwana. Kai ka duba ka gani a matsayinta na 'ya mace. Ga ta nan ga ta nan ku a cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa. Da akwai wani bawan Allah matashi saurayi mai jini a jika wanda ake kira da Salim. Salim ya kasance shi kaɗai yake zaune a cikin wani shago, sannan kuma Salim ya kasance shi ba ɗan gari ba ne. Ya zo ne cikin wannan gari kuma ba komai ne ya kawo shi cikin wannan gari ba face karatu. Karatu ne ya kawo shi, amma ya ɓage da soyayyar Maryam. Ita kuma Maryam ta kasance 'yar gidan wani attajirin mai kuɗi wanda ake kira da Malam Ibrahim. Malam Ibrahim ya kasance shahararren ɗan kasuwa ne shi, haka zalika hamshaƙin mai kuɗi wanda ƙasa ta san sa baki ɗaya. Kada ku manta don Allah, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe ta yadda za mu ringa sanar da ku daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. Sai dai amma Malam Ibrahim ya kasance yana da wata 'ya guda ɗaya wacce duk duniya ita kaɗai Allah ya mallaka mai. Duk da kasancewa matansa guda huɗu, amma 'yarsa guda ɗaya wacce uwar gidansa ta fara haifa mai. Sannan ya sa mata suna Maryam, kuma ya ba ta kulawa sosai, kuma duk duniya babu wata 'ya da ya ji yana so kamar 'yar nan tashi, wato Maryam. Ita kuma Maryam ta kamu da soyayyar Salim. Babu wani abu da take so duk duniya face Salim. Shi kuma Salim ba wai soyayya ce ta kawo shi cikin wannan gari ba face karatu. Ya zo ne domin ya ƙarasa karatunsa, sannan ya tattara ina shi ina shi ya koma can inda ya baro. Ita kuma Maryam ta kamu da soyayyarsa kasancewar a unguwarsu yake. Takan kai mai ziyara, wani sa'in har ta dafa mai abinci. Duk da kasancewa mahaifiyarta ta sani, amma mahaifinta bai sani ba. Kuma kullum mahaifiyarta tana ja mata kunne sosai kan cewa idan har ta je gurinsa kada ta sake ta ringa shiga cikin shagonsa, duk abin da za a yi ta tsaya a bakin ƙofa. Shi ma kuma Salim yana da matuƙar son abin duniya, haka zalika yana da son zuciya sosai. To, akwai tsautsayin da ya faru tsakaninsu ranar wata Laraba da misalin ƙarfe 6 na yamma. Salma ta dafo wa Salim abinci mai daɗi, sannan ta kawo mai har cikin shago. Lokacin da Salim ya buɗe abincin nan zai ci, sai kawai aka fara ruwan sama mai tsananin yawa, ruwa sosai. A lokacin Salim ya ba ta lema ya ce ta tafi zuwa gida. Salma ta ce ba za ta tafi ba sai an ɗauke ruwa, saboda dama ta yi wa mahaifiyarta ƙarya ta ce gidan ƙawarta za ta je. Ga shi kuma ba a ba ta direba ba ko kuma wanda zai kula da ita, ita kaɗai ta taho. Ana cikin ruwan nan ne fa suna hira, daga nan shaiɗan ya shiga zuwa tsakaninsu, mai afkuwa ta afku, har ya je suka yi lalata a wannan lokacin. Bayan sun gama sannan ta koma gida, mahaifiyarta ta tambaye ta ina ta je, ta ƙara shirga mata ƙarya. Bayan wani lokaci, wata 3, ciki ashe ya shiga, har ciki ya fara bayyana. Ƙuru da ƙuru an fara gane alamun tana da ciki. Mahaifinta bai yi wani jira ba, kai tsaye ya je ya kirawo likita. Likita yana zuwa aka yi gwaje-gwaje aka dudduba ta. Aka tabbatar mai da cewa tabbas 'yarsa tana ɗauke da juna biyu. Nan fa ya fara tambayar ta garin ya haka ya faru. Ya ringa matsa mata da tambayoyi. Mahaifiyarta ta ce, ka kwantar da hankalinka mana mai gida, ka bi yarinyar nan a hankali, ka daina takura mata. Nan fa ita ma ya jiyo kanta, idan baki rufe min baki ba yanzun nan zan kwakkwaɗa miki mari. Ke baki da hankali ne? A ce yarinya ya kamar tawa a ganta da wannan? Ai ke ma kin san abin tozarci ne a gaba ɗaya ma danginmu. Ke ba ma danginmu ba, kaf ƙasar nan kowa sai ya ji irin wannan labari. Nan take ya sa ta a gaba da tambayoyi, sannan ta faɗa mai saurayin nata. Yana zaune a cikin shago, ya zo ya same shi da kansa, sannan ya kira sa zuwa gidansa, bai nuna mai abin da yake faruwa ba. Sannan da ya kai shi zuwa falonsa ya ajiye shi ya ce, kai ne Salim? Ya ce eh. To ni ne Alhaji Ibrahim, mahaifin Maryam, kuma ka san me kai wa 'yata? Salim kansa ya kulle, ya ce shi kwata-kwata bai sani ba. Ya ce wa Salma ta ba shi labari. Salma tana jin kunya. Sai mahaifiyar Salma ta ce, kai kai mata ciki, a yanzu haka tana ɗauke da juna biyu. Gaban Salim ya faɗi, zuciyarsa ta fara buga 20 20, 30 30. Sai mahaifin Salim da ke yana da hankali ya ce, wannan abu tunda har kun riga da kun aikata shi, to tabbas dole ne a jira a haifi ɗan nan. Ba za mu iya zubar da cikin nan ba saboda za mu yi kisan kai. Kuma sannan maganar aurenka da Salma ko kwana 2 ba za a yi ba za a ɗaura shi. Kuma ka rufe wannan sirri ka ajiye shi. Kaga babu wanda ya ji wannan zance, in ji mahaifin Salma. Salim ya ce ya yarda. Nan da nan aka kirawo 'yan yayansa daga can garin, aka zo aka ɗaura wannan aure. Bayan wani lokaci Salma ta fara kamuwa da matsanancin ciwon ciki. Ga shi an riga da an mata aure kuma tana da cikin, dan ma dai cikin nashi ne. Shi ne ya yi mata da kansa, wato shi Salim. Ashe cikin ne ya ɓare. Nan da nan aka kira likitoci suka tafi da ita. Suna zuwa suka tabbatar da cewa tana da ciki amma cikin ya ɓare. Mahaifinta ya ce alhamdulillah, kaga yanzu dai babu wani wanda ya ɓarar da shi da kansa, kuma sannan daga Ubangiji ne. Saboda haka ku je ku ci gaba da rayuwarku. Suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki. Shi kuma Salim bayan ya gama karatunsa, mahaifin Salma ya ba shi babban aiki. Suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki. Wannan tatsuniya tana da darasi ga 'yan mata da kuma iyaye. Su ci gaba da kula da 'ya'yansu, su kuma 'yan mata su ci gaba da kare mutuncinsu, su kuma samari a riƙe gaskiya da amana. Me Salma take nema a duniya da za ta je ta yi wa mijinta asiri sannan ta raba shi da mahaifiyarsa? A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, da akwai wani ƙaramin birni. A cikin wannan birnin akwai wani attajirin mai kuɗi wanda ake kira da Bashir. Bashir ya kasance shahararren ɗan kasuwa ne shi, haka zalika mai kuɗi, yana da dubbannin miliyoyin daloli wanda shi kansa bai san adadinsu ba. Sai dai amma sanadiyyar samun wannan arzikin nashi ba komai ne ya kawo mai ba face kula da yake yi da mahaifiyarsa. Bashir ya kasance tun yana ɗan kimanin shekara 10 mahaifinsa ya rasu sakamakon wani hatsarin mota da ya samu. Hakan ya sa bai wani saba da mahaifi ba, amma dai mahaifiyarsa ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin cewa ta ba shi kulawa, haka zalika ya samu ilimi mai amfani. Daidai gwargwado ya samu ilimin rayuwa, haka zalika kuma ya samu ilimin da zai gudanar da al'umma baki ɗaya. Saboda a halin yanzu Bashir ya zama attajirin ɗan kasuwa. A kwana a tashi yana business, yana kasuwanci, daga ƙaramin matsayi ya tafi zuwa babban matsayi. Wata yarinya kyakkyawa wacce ake kira da Salma ta shigo rayuwarsa ba don komai ba sai don ta mai farra'u da mahaifiyarsa, haka zalika kuma ta kashe shi sannan ta ƙwace duk wata dukiya da yake taƙama da ita. Ta shigo rayuwarsa da soyayya saboda kyakkyawa ce ita, son kowa ƙin wanda ya rasa, duk namijin da ya ganta to tabbas sai ya ji yana son ta. Kar ku manta don Allah, idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai albarka, muna so ku danna mana subscribe ta yadda za ku ringa samun daɗaɗɗen tatsuniyoyinmu da zarar mun ɗaura. Kafin Bashir ya auri Salma, Salma babu irin biyayyar da bata nuna mahaifiyarsa. Har mahaifiyarsa ta ji cewa ya kamata a ce ya auri wannan saboda mutuniyar arziki ce. Sai dai ashe ba a nan gizo ya yi saƙar ba. Bayan Bashir ya amince da umarnin da mahaifiyarshi ta bashi na cewa ya auri Salma, hakan ya sa ba a ja wani dogon lokaci gurin shagalin bikinsu ba. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka yi komai aka gama, sannan kuma ya auri Salma. Bayan wasu 'yan satuttuka ana ta rayuwa cikin farin ciki, ana gudanar da abubuwa, Salma ta birkice baki ɗaya, ta canza duk wasu halayenta gaba ɗaya, ta dawo takurawa uwar mijinta. Daga ƙarshe ma Salma ta yanke shawarar kawai za ta je domin ta yi wa mahaifiyar nan tashi asiri, kawai ta bar gidan. In ya so ita kuma za ta san duk yadda za ta yi ta kashe mijin domin ta ƙwace duk wata dukiya tashi. Haka ta shirya ta tafi can cikin jeji gurin wani boka wanda ake kira da Boka Ɗanlami. Salma ta kwashe duk wani labari sannan ta faɗawa wannan boka. Boka ya ce to shikenan, an gama, aikin ki zai yi, saboda idan har na baki wannan sihiri kika je kika zuba wa mijinki a cikin abinci, to tabbas sai yanda kika yi da shi, duk abin da kika ce to tabbas haka za a yi. Haka ta anshi wannan sihiri ta taho ta zo ta zuba mai a cikin abinci, nan take ya ci.
Ta ringa juya shi tamkar ita ta haife shi, duk abin da ta faɗa to tabbas shi za a yi a cikin wannan gidan. Duk da kasancewa mahaifiyarsa tana raye, amma gaba ɗaya ya daina jin maganar mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa abin ya dame ta, yana mata ciwo sosai. Hakan ya sa ta dage da yi masa addu'a. Daga ƙarshe ma ta kai ta kawo har ta kori mahaifiyar tashi daga cikin wannan gida. Kuma haka bai yi magana ba, shi ma ya biye mata. Nan take ya sa hannu ya turo mahaifiyarsa zuwa bakin ƙofa. Mahaifiyarsa cikin kuka sannan ta tafi zuwa can ƙauye. Sannan mutan ƙauye suka tambaye ta lafiya, me yake faruwa ne? Ta zo musu a birkice. Ta ba su labarin duk abin da yake faruwa. Nan take mutanen ƙauye suka ce to tabbas asiri aka mai, idan har ba asiri ba babu yanda za a yi Bashir ya kore ki daga cikin gidansa. Saboda mun san cewa duk duniyan nan babu wani wanda Bashir yake ƙauna sama da ke, saboda ke ce gatansa kuma ke ce mahaifiyarsa. Nan fa suka dage da yi mai addu'a, kullum cikin sa addu'a suke, saboda sun san cewa asiri aka mai, babu yanda za su yi da shi. A ta ɓangaren Bashir kuma matarsa sai juya shi take son ranta. Yau ta ce tana buƙatar miliyan kaza, gobe ta ce tana buƙatar miliyan kaza, sai tura mata kuɗi yake. Har ma'aikatansa manya-manya da ke kula da kamfanonuwansa suka fara fuskantar halin da ake ciki. Amma duk wanda ya same shi ya mai magana a kai sai ya ji haushinsa, idan har ka fiye takura mai ma sai ya kore ka daga aiki. Su ma sun yi iya bakin ƙoƙarinsu duk da kasancewarsu masu amana. Sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa wannan matar ta daina cutar shi. A kwana a tashi, a kwana a tashi, asiri ya fara ƙoƙarin karyewa. Dama asiri ai akwai adadin lokacin da yake kaiwa yakan karye. Nan take hankalin Bashir ya fara dawowa zuwa jikinsa, ya fara fuskantar halin da yake ciki. Ya ga cewa irin abubuwan da matarsa take mai gaba ɗaya ma na rainin wayo ne. Ya tambayi mai gadinsa wai me yake faruwa da shi ne. Mai gadinsa ya ce akwai abubuwan da suka faru da kai sosai wanda idan har mutum ma ya nemi ya faɗa ma gaskiya kakan kore shi daga aiki. Ya ce ka faɗa min ko ma menene. Mai gadin nan nashi ya zayyana mai duk abin da ya faru har koran mahaifiyarsa da yi. Nan take bai tsaya ta ɓangaren kuɗaɗe ba, ya tafi zuwa ƙauye. Sannan ya je yana kuka yana roƙon mahaifiyarsa akan ta yi haƙuri. Mahaifiyarsa ta ce ita ta san ba laifinsa ba ne, tabbas akwai wani abu da aka mai. Sannan kuma sun gode wa Allah da wannan sihiri da aka mai ya karye. Ya ɗauko mahaifiyarsa ya dawo da ita zuwa cikin wannan gidan. Mai gadin nan ya ba shi labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da matarsa. Nan take bai yi wata ƙasa a gwiwa ba, ya sa aka kirawo jami'an tsaro aka zo aka tafi da matarsa. Sannan ya ce duk kuɗaɗen da ya tura mata ta dawo da su. Kuma haka ta dawo da waɗannan kuɗaɗe. Bacin ta dawo da su a gurin ya sake ta. Sannan daga ƙauyen akwai wata 'yar uwarsa, sannan aka ɗaura mai aure, ita kuma mace ce ta gari. Suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki, ga shi dama ba su haihu da Salma ba. Ita kuma wannan daga shigowarta har an samu ƙaruwa, yanzu haka 'ya'yansu biyu.